Ana sa ran shugaban Najeriya ya yi wa 'yan ƙasar jawabi a game da halin da ake ciki a daidai kuma lokacin da rahotanni ke cewa tarzoma ta ɓarke a Kano. Adadin waɗanda suka mutu a harin bom a Somaliya ya ƙaru. 'Yan ƙasar Venezuela sun lashe takobin ci gaba da zanga-zangar adawa da nasarar shugaba Nicolas Maduro. A Najeriya an shiga kwana ta uku a zanga-zangar ƙasa baki ɗaya da ake yi a game da tsadar rayuwa da ma rashin wato shugabanci na gari. Inda zanga-zangar ta koma tarzoma a wasu sassan ƙasar a ranar farko. Rahotannin da ke shigo mana daga jihar Kano a yanzu, kamar yadda wakilinmu Nasir Salisu Zango ya tabbatar. Tarzoma ce ta tashi a wasu yankunan jihar duk da dokar hana fita ta tsawon sa'o'i 24 da gwamnati ta kafa. A jihar Filato da ke tsakiyar ƙasar kuwa, gwamnatin jihar ce ta jinjina wa al'ummar jihar saboda aiwatar da zanga-zangar lami lafiya duk da ƙaurin suna da jihar ta yi wajen samun fitintinu a tsakanin mazaunanta. Abuja fadar gwamnatin ƙasar kuwa, dokan wato ana dakon jawabin da shugaban ƙasa zai wato Bola Tinubu zai yi kenan a kan halin da ake ciki a nan gaba. Kamar yadda wakilinmu Ubale Musa ya labarta. Adadin mutanen da suka mutu a Somaliya sakamakon wani harin bom da aka kai wani otal da ke Mogadishu babban birnin ƙasar ya kai mutum 32 a yanzu. 'Yan sanda sun ce harin da ya shafi wani wajen shaƙatawa da ake kira Lido Beach ya kuma jikkata wasu gomman mutanen. Dama dai jami'ai sun yi hasashen samun karuwar waɗanda za su salwanta sakamakon harin na bam. Daga dai yadda aka yi ta nazarin hotunan da aka naɗa a wajen da kuma suka yi ta waɗari a shafukan sada zumunta. Mazauna kewayen yankin da wuraren shakatawar ke a ciki a birnin na Mogadishu sun ce sun kwashi lokaci suna ta jin ƙara harbe-harbe da suka haƙaƙe cewa mayaka masu ikirarin jihadi ne ke aikata ta'asar. Tuni ma dai shugaban ƙasar ta Somaliya Hassan Sheikh Mohamud ya bayyana alhininsa ga iyalan waɗanda suka mutu. Rahotannin da ke fitowa daga Caracas babban birnin ƙasar Venezuela sun tabbatar da sake jan ɗamara da masu zanga-zanga suka yi domin adawa da nasarar shugaba Nicolas Maduro. Su da 'yan ƙasar ta Venezuela waɗanda ke bore na ci gaba da ƙaruwa ne, inda suke ƙara jaddada goyon bayansu ga ɗan takarar hamayya a zaɓen wato Edmundo Gonzalez. A ranar Lahadin da ta gabata ce dai wato hukumar zaɓe a Venezuela ta ce shugaba Nicolas Maduro ne ya lashe zaɓen da kashi 52 cikin 100, yayin da Edmundo Gonzalez yake bi masa da kaso 42 cikin 100. Su ma dai ƙasashen da ke yankin Latin Amurka irin su Argentina da Costa Rica da Ecuador da ƙasar Panama da kuma wato Uruguay duk sun bayyana hamayyar su wato sun bayyana ɗan hamayya Edmundo Gonzalez a matsayin halastaccen zababben shugaba a Venezuela. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Amurka ta ce za ta aiki da wata runduna ta musamman ta masu amfani da jiragen yaƙi zuwa yankin Gabas ta Tsakiya. Wani abu da ta ce na faɗaɗa ayyukan sojinta ne a yankin. Ma'aikatar tsaro ta Pentagon ta ce Amurka za ta yi haka ne domin hana rincaɓewar al'amura sakamakon barazanar da ƙasar Iran da masu alaƙa da ita ke yi na yiwuwar kai hare-hare. Rikici dai ya ƙara ƙazanta ne a yankin Gabas ta Tsakiya bayan kisan jagoran ƙungiyar Hamas Ismail Haniyeh da aka yi a Iran da ma wani babban kwamandan Hezbollah a Beirut babban birnin ƙasar a Lebanon. Wasu jerin hare-haren jirage marasa matuƙa daga Rasha sun lalata wasu muhimman wurare a Vinnytsia da ke a tsakiyar ƙasar Ukraine. Dakarun Rashar sun halaka wato haka zalika sun kaddamar da wasu hare-hare na makamai masu linzami kaso huɗu daban-daban a Ukraine ɗin. To sai dai daga nata ɓangaren Ukraine ta ce ta kakkaɓo wasu jiragen na ƙasar Rasha wato guda 24 cikin 29 da ta aika a yankunan ƙasar guda tara.
Gwamnan yankin Kasan Alexander Prokudin ya ce mayaƙan sama a yankin nasa sun kakkaɓo jiragen ƙasar Rasha guda biyar. Sabbin hare-haren da dakarun Rasha suka kaddamar a jiya ne da suka lalata gine-ginen gwamnati game da gidaje a tsakiyar ƙasar Ukraine. To jama'a, mun zo ƙarshen labaran duniyar da suka zo muku daga nan sashen Hausa na DW. Yanzu za mu je ga fagenmu na shirye-shirye.
DW ciniki da masana'antu.
Shekara guda kenan cif da juyin mulkin da sojoji suka yi wa gwamnatin demokuraɗiyya ta Muhammad Bazoum a jamhuriyar Nijar, wanda har yanzu ke tsare a hannunsu a fadar shugaban ƙasa. Shin kowane tasiri wannan juyin mulki ya yi ga hada-hadar kasuwanci da cinikayya tsakanin 'yan kasuwar Nijar da na makwabtan ƙasashe da aka saba gudanarwa shekaru masu tarin yawa? Wannan ne maudu'in da za mu tattauna a kai a cikin wannan lokaci. Sai ku gyara zama don jin yadda zai gudana. Sunana Abdulkarim Muhammad Abdulkarim.
Sana'a ciniki ne nake so na waƙe don suke da riba cikin zamanina.
To madalla. Ciniki da masana'antu na zama tushen gina tattalin arzikin kowace ƙasa a duniya. Dalilin kenan da ya sanya ƙasashen ba sa wasa da wannan fanni, ta inda suke ƙoƙarin tallata hajojin da suke sarrafawa tare da bunƙasa hanyoyin samun kuɗaɗen shiga, waɗanda da su ne ake yi wa al'umma ayyukan raya ƙasa da ke gina ci gabansu. Gabanin wannan sato kasa katsi da cikumurɗar juyin mulkin sojoji da ya hamɓarar da gwamnatin farar hula ta Bazoum Muhammad, al'ummar jamhuriyar Nijar na gudanar da hadadar kasuwancinsu da abokan hulɗarsu na ƙasashe makwabta da suka haɗa da Najeriya, musamman ma yankin arewaci, da jamhuriyar Benin da dai sauransu. Bayan juyin mulkin ne dai matsaloli iri-iri suka dabaibaye ƙasar ta fannoni da dama sakamakon takunkumin da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ko kuma sai dai yawo ta ƙaƙaba mata, da nufin tilastawa sojojin mayar da mulkin hannun Bazoum da gaggawa, lamarin da ya tunzura sojojin har suka ja daga da sai dai yawo. Bayan lasar takobin yin fito na fito da duk wanda ya yi wa tsarinsu barazana, duk kuwa da ƙaurace musu da ECOWAS ɗin ta buƙaci a yi. Daga bisani ne dai sai dai yawo ɗin ta ga ba haza ta janye takunkumin tare da roƙon Nijar ɗin ta mayar da wukar cikin kube ta koma cikin 'yan uwa, tunda dai hannunka baya taɓa ruɓewa ka yanke kayar. Lamarin da har yanzu ake ci gaba da kai ruwa rana don neman sasantawa. Ko da yake tuni Nijar ɗin ta shure takalmanta ta yi gaba, har ma ta yi uwa ta yi makarɓiya wajen haifar da sabuwar ƙungiya mai suna AES da ta haɗa gwiwa da makwabtanta Mali da Burkina Faso. Wato dai su ukun sun yi adabo da ECOWAS, sun tafi cin gashin kansu ta fannin hulɗar diflomasiyya. Wannan jimurɗa tsakanin waɗannan hukumomi da ƙasashen sun jefa 'yan kasuwa cikin mawuyacin hali tsawon wannan lokaci na zaman doya da manja, la'akari da yadda hada-hadar take kai su ga zirga-zirga tsakanin ƙasashen domin cinikayya da kuma tallata hajojinsu. Kuma mun tsakuro rayan wasu daga cikinsu, farawa da na Damagaran a jamhuriyar Nijar. Imam Muniru Malam Murtala shine shugaban 'yan kasuwa masu sayar da kayan kole a kasuwar Dole, ya yi tsokaci kan matsalolin da suke fuskanta.
Har yanzu su a gurin ƙasashen ECOWAS, Nijar da Burkina da Mali ba su fita daga cikin ECOWAS ba. Saboda yanzu haka in kana da CEDEAO, in ka je za a iya ma kashe. To kalubalen ma da muke fuskanta, kamar wanda CEDEAO shi ta cika da kashen wannan, wato suna ce mishi stamp su a can Najeriya. In ya cika, to in ka je babu inda za ka je kama a can Najeriya da ke akasari mu a can muke yin CEDEAO, babu inda za a sake ma wata. Kuma a nan Nijar ma ba a sake ma wata ba, tunda Nijar ta ce ta huta daga CEDEAO. To shine babban kalubalen da muke fuskanta a yanzu a cikin harkar kasuwanci na Najeriya. Lokacin da aka rihe bodal wannan, mun fuskanci matsala ba karama ba, saboda sai ka hau mashin. Ni da kaina mashin ya kada ni, mun yi ta shiga daji su bi mu nan mu huta nan. Najeriya da madogara ce ta Afirka gaba ɗaya. Da duk wani ɗan Afirka in ya matsu, Najeriya ke zuwa ya nemo kuɗi. To sai zamanto Najeriya kuɗinta darajar shi ta faɗuwar was. In ka ɗauko shi ka gwara kanshi da kuɗaɗenmu, musamman ma sefa, sai ka ga babu yadda za a yi ka iya rayuwa a wannan halin.
To ko ta ɓangaren su ina mafita kan wannan dambaruwa?
Wannan shugabannin na Afirka, abin da ya kamata su leƙa maslahar mu ta 'yan Afirka, ba maslahar Turawa ba. Babu ƙasa wadda za ta ce ta dogara da kanta. Ya kamata a nan mu da ke Nijar ta huta daga ƙarƙashin ECOWAS ta koma AES. To AES ƙin nan muna so su zamna da ECOWAS, su tunkari junansu, a leƙa wani babe na sulhu.
Zarawa Ibrahim ita ma dai tana cikin masu irin wannan fatauci.
A matsayin mu muna mata 'yan kasuwa, muna zuwa kasuwar Mai Ado, muna zauwa, in mun siya kaya ana hana mu hutowa da shi. Mu ko in mun je mun saya, in ba mu huto ba da shi, ai akwai matsala. Kenan shine mu muke da matsala tsakanin mu da kwastoti na Najeriya. Ko ina get get ga ta nan ta yi yawa. Abin da na siyowa, ina siyo waken awara, ina siyo masara, ina siyo dankali, gwaza, sigarin rogo, ina tsallako ina siyan lemu, ina siya da kwai, komi a Mai Ado muna siyowa.
To koya takwarorinsu na jihar Maraɗi cibiyar kasuwancin Nijar ke ciki? Alhaji Abdullahi Bazabar mai 'yar kasuwa ya ce sun ɗauki darussa daga wannan jarrabawa da suka samu kansu a ciki, kuma ma dai godiya ga sabon tsarin kasuwanci ta intanet da ya zama wata mafita gare su.
Tahiyar kasuwanci lalle an ga jarraba sosai, kowa yana shi jikin shi. Mu koma kaman ga lokacin kasuwa yana taya yanda muke shiga Najeriya cikin sati so biyu muke shiga. Kagan kenan mu da ba mu shiga, ai yan Najeriya ma su ma suna gani kenan wahalan ba mu kadai bane. A yanzu gaskiya an daɗe wannan ba a shiga, sai kawai dai yanzu har ka waza ne na internet ba.
Shi ma Alhaji Umar Fara'a ya ce yana da abin faɗa.
Yawanci abubuwan da muke sawowa gaskiya daga Nigeria muke kawo su. Lokacin takunkumi kaya ba su shigowa. Amma daga baya kuma ka san wagga iyaka ta mu tsakaninmu da Nigeria tun da kusan Kebbi za a ce har zuwa Maiduguri za a ce, gaskiya iyaka ce mai faɗi. Ba magana a ce an rufe hanya ba ko dai an samu takunkumi, gaskiya ko igiya za a sa, gaskiya sai an shiga da kaya kuma sai an hito da kaya.
Sunana Kananatu, president ne kuma yanzu na 'yan kasuwa tsohuwa Sabon Gari Maraɗi. Akwai ƙalubale na bisa hanya, wani 'yan ta'adda da wasu barayi, ba tsaro saboda Allah. Yau in ka ji an kama wannan, gobe ka ji an ce wancan an tare su, kama tura kuɗin wane ne za a kawo ma kayan saboda babu tsaro. To gaskiya halin kasuwanci an gode ma Allah. Gaskiya yanda ka san shi, misali kamar a ce 100 yanzu ya dawo kamar 30.
Wannan ƙalubale ya tsallaka har zuwa jihar Kanon Dabo ta tarayyar Najeriya.
Sunana Shamsu Umar Dorayi, na sai da waya a kasuwar Farm Center. Ina hada-hada sosai da sassan makotan ƙasashen, musamman Nijar da kamar da sauransu. A kwanakin baya lokacin da ana mulkin farar hula ana business lafiya ƙalau, sai aka zo aka tafi mulkin soja. To a ɗan wannan lokacin mun ɗan samu tsaiko sosai. Ɗan taƙin nan da aka samu na juyin mulkin da aka an ɗan samu tangarɗar kasuwanci sosai. A wannan lokacin musamman su 'yan Nijar ɗin za ga ba sa shigowa sai kaya kusan ma kuma ba ma a tura musu. Komai za ga ya ɗan tsaya. Su ma sun ɗan samu tsaiko na kamar shigowa da kuma fitar da kayan. Da an ɗan samu wannan ɗan matsalar. Yanzu ana iya shiga kuma a fito da su amma ba komai ba.
Sunana Mustapha Kabiru Sula Mustapha Haske. Ina yin kasuwanci a kantin Kwari da Civic Center, ina sai da shaddoji da yadiddika da atamfofi da ragowa duka. Ina yin kasuwanci a nan gida Najeriya kuma muna fita ƙasashe, muna yin kasuwanci ko mu siyar ko mu siyo. Kasuwancin mu na nan gaskiya ya koma baya saboda mu mun dogara da kasuwanci da irin su Nijar. Kaga kamar Nijar da aka samu wannan tsekon, mun samu koma baya a kashi 100 kashi 90, saboda duk kasuwancin jihar Kano ko arewacin Najeriya da ƙasar baki ɗaya mafi yawanci siyan kayan waje shine kasuwanci. Ana siyan kaya fita da su ta Nijar, akai Mali, akwai Chadi, akwai Central Africa, Sudan, har Morocco, Algeria. Aka zo aka rufe boda, to kowa sai da ya zauna kasuwanci ya nemi ya mata gaba ɗaya, tunda ba sa shigowa su siya, mu kuma ba ma siyan musu. Sai ya zamanto an shiga ha'ula'i, 'yan kasuwa sun shiga wani irin yanayi. To ya zama wa gwamnati wajibi ta samu haɗin kai da wannan gwamnati ta Nijar, su samu su zauna a harkar diflomasiyyar su, su san yadda za su dawo da alaƙar su yadda take a baya.
Haka dai batun yake a iyakar Nijar da jamhuriyar Benin, inda Nijar ɗin ta ma yanke shawarar daina tunkuɗa ɗanyen man fetur ɗinta da ke bi ta Benin. Kafin gano arzikin albarkatun man fetur, jamhuriyar Nijar ta yi fice ta fannin harkokin noma da kiwo, wanda ke zama jigo ta fuskar bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. A cikin watan Fabrairun da ya gabata ne hukumar kula da basuka ta ƙasashen Afirka UEMOA ta sanar da cewa Nijar ɗin ta gaza biyan bashin sefa biliyan 13 da miliyan 400, kwatankwacin dala Amurka miliyan 22, baya ga basukan da ta tsallake lokacin biyansu a watannin Agusta da Nuwamban bara zuwa Janairu da Fabrairun bana, lamarin da ya ƙara yawan bashin da ake binta. A dai cikin watan Yulin da aka yi juyin mulkin ne bankin Afirka BCEAO ya sanar da soke tallafin da ya shirya baiwa Nijar ɗin na dala Amurka miliyan 51. Haka zalika sauran ƙasashen duniya sun ci gaba da janye tallafinsu ga Nijar ɗin, ciki har da Amurka da ke bayar da agaji ta fuskar tsaro da harkokin kiwon lafiya.
Sana'a ciniki ne nake so na waƙe don suke da riba cikin zamani na.
To ma sauraro, a nan za mu dakata a cikin wannan shiri na wannan lokaci.
A madadin 'yan uwa abokan aiki Larwa na Malam Hami na da Magaran a jamhuriyar Nijar da Salisu Kaka shi ma daga maraɗin jamhuriyar Nijar, harama da Nasiru Salisu Zango daga Kanon Dabo Najeriya. Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ke cewa mu kasance lafiya daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus.
Deutsche Welle ta shace mai tarin basira ta shirya ta tsara don wayar da kowa.
DW Hada-hadar kasuwannin duniya.
A yau mun yada zango a wasu daga cikin shagunan kasuwancin goro da ke a birnin da Magaram na jamhuriyar Nijar, inda hada-hadar saye da sayarwar goron ke ci gaba da wakana cikin yanayi na hawa da saukar farashin goron a irin wannan lokaci na dogon hutun watanni 3 na ɗaliban makarantun boko da iyaye ke ɗauka a zaman lokaci mafi dacewa don aurar da 'ya'yansu samari da 'yan mata. Da hakan cinikayyar ke ƙara lincaɓewa tsakanin kwastomomi da 'yan kacaran goron.
Mai wari dai yanzu muna sayar da shi jika 10, amma na sayar ma jika 9. Mai sha da huri kuwa muna sayar ma jika 8.
8.5 rabi, haka ne sauƙin nashi.
Eh, daidai ne, saboda ka san goron yanzu.
Sunana Larwana Malam Hamidu, zan jagoranci shirin a wannan lokaci. Inda a yanzu haka gama a shagon Ibrahim Loga da ake ma taken kamfanin 'yan goro, wanda kuma ya bayyana yadda hada-hadar kasuwancin goron ke wakana a irin wannan lokaci.
Hadadar goro alhamdulillahi ana zuwa sati sau ɗaya sau biyu, tun daga ƙarfe 6 na sahe har zuwa ƙarfe 10 na dare aikin mu kenan sana'a goro. Farashin goro yanzu ya hau ba kamar wata 2 ba da suka wuce. Da kwai sabo da kwai wanda aka aje ya tsuha, tunda goron da ake saida shi da jika 5 to yanzu jika 10 ne. Da kowane zamu saida ma kwando guda, da kowane zamu saida ma kwando 10, da kowane zamu saida ma kwando 20, har kwando 100, da kowane muke saida ma kwando 100, har 200, da kowane muke saida mashi. Yanzu kamar lokacin hutu ne na makaranta, goro yana sayuwa da yawa, arma arma yanzu an hwara shi da bubun shi ake da yawa ana saida shi.
Daga shagunan cikin kasuwa kan zuwa na cikin gari dai kwastomomi ne da suka fito daga karkara kan zuwa angwanni ke kara kaina wajen cofanar takardun goron a wani mataki na rage ma mabukata wahalhalun neman goron. Abdulrazak Kadir na daga cikin 'yan kasuwar da suka bayyana yadda hada-hadar farashin take a irin wannan lokaci.
Hada-hada dai kowanne goro yanzu muka saya muna zuwa mu saida shi da halayen shi. Farashi wannan shine ma mai kyau ma ƙarshen farashi ma, saboda in ka je guraren duka mutane da kake gani wani sai ya ƙure kuɗin zai saida ma, kuma in ka zo kai ma abin da zaka samu bai taka kara karya ba. Masu neman zubi dan caɓa ne har kwando har na watiya ma duka bayan da bata kama muna saida ba. Gaskiya alhamdulillah ni goro ya biya ni ya mun komi.
A yayin da 'yan kacaran goron ta bakin su Abdulrazak Kadir suka yi godiya da kasuwar duk da korafin hawan farashin ga waɗanda sabgar aure ta tilasta musu neman goron irin su Sabi'u Soja, wanda ya ce shi kam ya lura da hawan farashin goron a ɗan ƙanƙanin lokaci.
Nan da wata 2 mun sai goro jika 8.5 na rama wani abokinmu da aka yi, kuma jiya hallo mun sai goro jika 10. A cikin ɗan ƙanƙanin lokaci da bai wuce ba wata 2 ba mun samu ƙarin 300. Zuwa gaba kuma ba mu san ba abin da Allah zai yi. Kuma lokaci ne na arama arama, yau a yi arman wannan, gobe a yi arman wannan, jibi a yi arman wannan. Yanzu ka haɗa kuɗin sadaki in babu goro ba a yi ba. Ka haɗa kuɗin balis in za a ɗarma ma armi in babu goro sai a ce ina goro. O har suna ma a ce ina goro.
To sai dai a yayin da hada-hadar cinikayyar goron ke ci gaba da ɗaukar hankulan 'yan kasuwar goron a birane, ga 'yan kasuwar goron na karkara irin su Sa'idu ɗan Hammada, wani mai kasuwancin goron daga Dakuma Bitiriri.
Yau ka ji daɗi gobe ka ji ba. A gida nake na zuwa dai kasuwanna kamar na Sono, akwai wata kasuwa ana ce mata Talata na kanji.
To yaya hada-hadar cinikin goron?
Cinikin goro hada-hada shi alhamdulillah.
Goron wani irin kala ka saidawa?
Kowanne sai da ake, da an yi dan bobo, yanzu goro marsa ce ake saida.
Shi marsa yaya kaso shi take?
Alhamdulillah an wa Allah godiya. An yi tsadan ma haka nan suna taimaka suna ba mu. Mun sai da mu maido musu kuɗin su. In kasuwa ce tana yiwa ma an sai da duka. In gida ne zubi 5, zubi 10 ana saida.
Can hannu ƙargo kuna bada?
In ka kada sama muna baka.
Ba he kuɗi ba?
A ba sai kuɗi ba.
Ko baya ga 'yan kacaran goron na karkara, masu yawo da goron a faranti kwararo-kwararo kan zuwa ma'aikatu da ma mahayar motoci irin su Mamman Yakuba.
Farashin ya sabko har na ƙargo.